بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na Sahihul Bukhari a Kitabul Hajj, za mu tashi a babi na 26, babu talbiya. A talbiya, kamar yadda muka sani, shine amsawa. Yana da fassasari da yawa, amma dai fassarar shi mafi shahara shine amsawa. An ce kamar amsa kiran Annabi Ibrahim ne alaihi salam, da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi umarni da kira a Suratul Hajji ko wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nudhurahum wa liyatawafu bil baitil atiq. A wannan amsawan ga Annabi Ibrahim alaihi salam shine ake amsawa, ko da yake kiran yayi a wakilcin Allah ne yayi cikin kiran. Shi yasa da za a amsa sai ba a ce labbaika ya abana Ibrahim ko ya nabi Allah Ibrahim ba, sai aka ce labbaika Allahumma, saboda shi Annabi Ibrahim ya yi kira ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka amsa kiran amsawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce shi yasa ake son mutum sai ya fuskanci alƙibla, watan ya fuskanci ɗakin Ka'aba daga inda Annabi Ibrahim ɗin ya kira. Shine ma'anan ba za a fara talbiya ba sai an zo miƙati, an yi wanka, an hau abin hawa, ya tashi ya nufi alƙiblan kenan ko. Daga nan kaga ba wani waje da ka nufa in ba a wajen aikin hajji ko umra ba, to daga nan sai ka amsa kira. Amma in ka amsa kira lokacin da kake wani abu daban ko lokacin da ba alƙiblan ka fuskanta ba, sai ya zama kamar kana amsa kira kana mai juya baya ga wanda yake kiranka. A aikace kai ka juya masa baya kuma, amma kana ce mashi ka amsa, kaga babu ladabi a ciki. Haddathana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Nafi'in an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna talbiyata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wato wannan hadisin ganan da isnadin sa daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, yace talbiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga lafuzzan sa nan: labbaik Allahumma labbaika, wato mun amsa maka. Shi kalmar labbaika wato mubalaga ce cikin amsawa, kaman yadda Bahaushe Balarabe ke cewa hananaika ko hananaika, mubalaga cikin hanan da lutf. To haka labbaika shi ma mubalaga ne, ko da yake malamai sun yi maganganu a kai, to amma dai shine wannan dai ma'anan, wato tasniya ce da nufin mubalaga. Labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka. Ga yanan zuwa ƙarshe. Ko da yake wannan an ruwaita daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar, amma bai hana shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar din kuma an ruwaici wata shi kuma nashi talbiyan da yake, duk da shi mutum ne waqaf a wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin abin da ya shafi aikin hajji, har itaciyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wajen ta shi ma sai ya tsaya. Amma a wajen zikiri, saboda sahabbai ba su taqayyud da alfazu dhikri, alfaz ɗinsu ba su taƙayyud da lafazi, suna ganin cewa ba laifi matukan sana'i ne da yabo ne ga Allah, to ba laifi kai amfani da wani lafazi wanda yake kusa da wannan. Ko kamar yadda shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar din aka ruwaita daga wajen shi yana ƙara labbaika wa sa'daika ko wal khairu kulluhu bi yadayka. Kaga wannan ba wanda ya ruwaice shi marfu'an, duk inda za a ruwaita za a ruwaice shi mawquf daga Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullahi ibn Mas'udin ma yana da lafazinsa shi ma da yake ƙarawa. Haka dukansu sun ƙara lafuzza kuma su ya inganta daga wajensu, kuma malamai ba su ɗauka cewa wannan kuma akwai wata muhimmiyar nukta a wannan wajen, shine yana da muhimmanci mu fahimci aqliyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato wannan yana da alaka da matsalan bid'a ba bid'a ba da sauransu.
Ya kamata mu fahimci menene aqliyan sahabbai, ya suke fahimtan abu in ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga lafazin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masu da shi, amma duk da haka ba su ga wani abu su ƙara wani lafazi wanda yake da alaƙa da wannan ba, ba su ɗauke shi wani abu ba a ɗabi'ansu. Ko da yake wani zai ce ai saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baina zahranihim, idan sun yi ba daidai ba zai gyara musu. To amma asalin ma mutum ya ji cewan zai yi ɗin, duk da nassi bai umarni har cikin sallah. To duka mu mun san ra'aitu bid'an wa thalathina malikan ko malakan afwan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala. Ai a cikin sallah ne ko wani an yi an ɗago daga ruku'u ya ƙara hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan jiwa ya tambaya wane ne, har sun tsorata, ya tsorata wanda shi din ne, yana jin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mai sallansa bata yi ba ne ya tashi ya canza. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, na ga mala'iku ne 30 da wani abu suna rige-rigen wa zai fara rubutawa. Ina fatan mun fahimta. Wannan duka yana nuna mana wato muhimmin nukta da nake so a fahimta a ciki, aqliyar sahabbai din, yanda suke kallon abubuwa. Ba su kallon cewa ai ga lafazin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda haka dole ne a tsaya a lafazin daidai ba canji. Duk wanda ya ƙara wani abu, ko da ya yi insijabi da alma'anar kulli na abin da ake yi, ya zo da bid'a ko ya saba. Kamar yadda na ce, ko da wani zai ce maka ai wannan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin su. To amma abin da zai kaddara wannan fahimtan shine hadisin Khubayb ibn Adiy na fara yin nafila raka'a biyu lokacin shahada. Mutane sun zo za su kashe ka, ka ce su dan jira ka kai nafila raka'a biyu, raka'atayil istishhad ko raka'atayil maut. Kaga a nan ya san cewa ba zai haɗu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan duniyar ya gyara masa ko ya gaya masa ga abin da na yi, na yi daidai ko bai yi daidai ba. Amma da suka zo za su shahadantar da shi, ya ce su jira shi ya sallah raka'a biyu. Ya yi sallah raka'a biyu, daga nan ya zama sunna na duk wanda za a shahadantar, in yana da dama ya tsaya ya raka'a biyu, in zai iya nema a bashi dama ya raka'a biyu, ya zama akhiru ahdihi min ad-dunya wannan raka'a biyu. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni da shi ba, Hubayb ne kawai ya zaɓi yayi, kuma ya zama mustaswaban min ijma'il umma. Saboda haka dai wannan matsala ce da take buƙatan a fahimce ta, a kalle ta da kyau. Allah ubangiji ya iya mana. Labbaika Allahumma labbaika, la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Malamai sun yi magana akan me yasa aka hada alhamdu wan ni'ma kuma aka raba al mulk. To amma bayyananne ne, alhamdu wan ni'ma dama tare suke. Ni'ima yake kawo godiya ko? Ni'ima yake kawo godiya. Sawa'un bawa ya sani, zai yi ni'imar ta zama ni'ima ce khafiya, bawa ya shiga cikin jarabawa kuma ya gode wa Allah, saboda ya san abin da Allah ya ɗauke masa na jarabawa wanda Allah ya saukar masa baya ko kusa da wanda Allah ya ɗauke masa. Saboda haka yana gode wa Allah da wanda ya ɗauke masa har a cikin jarabawan da Allah ya yi masa. Sannan kuma yana gode wa Allah a ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mashi na imani duk da wannan jarabawa. Saboda haka ala kulli halin dai godiya da ni'ima suna tafiya tare, mulk kuma shamil ne ga na mulkin Allah subhanahu wataala, sawa'un fi halin ni'mati aw fi hali an-niqmati, sawa'un fi hali al-ata'i aw fi hali salbi, fi ayyi al-ahwal. La sharika lak. To ga nan kuma dai haddathana Muhammad ibn Yusuf, haddathana Sufyan an al-A'mash an Umarata an Abi Atiya an Aisha radiyallahu anha qalat inni la'alamu kayfa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yulabbi labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lak. Tabahu Abu Muawiyata an al-A'mash wa qala Shu'batu akhbarana Sulaiman sami'tu Khaythamata an Abi Atiya sami'tu Aishata radiyallahu anha. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Nana Aisha, Allah ya isnadin sa. To muhimmi a ciki shine in muka lura ga nan wa qala Shu'batu ibn al-Hajjaj akhbarana Sulaiman sami'tu Khaythama, saboda mun sani Sulaiman shi yulayyinu al-hadith. To saboda haka shi yasa a Al-Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara kawo hadisin da riwayin Shu'ba. Shi kuma a cikin ruwat gaba ɗaya ba a san mai ƙin tadlisi kaman sa ba. Ko? Yana da kalman shi shahararre ko? Yana cewa zina ya fi mashi sauƙi akan tadlisi. Watan dan dai nuna girman tadlisi ɗin, ba don sauƙaƙa wannan ɗin ba. To saboda haka sai aka kawo shi da lafzus sama'i dan a kore wancan talyin ɗin na cikin an'ana. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce na san yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake talbiya. To kaga mujarradin shi ma na san yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni la'alamu kaifa yulabbi, alhali abu ne mustafid. Ko abu ne mustafid. Sai ta ce na san yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan kadai mush'ir ne da cewa sahabbai suna yi da nau'o'i daban-daban. Suna dai kunsar da wannan lafuzan a ciki, kuma suna da yake shi kanshi talbiya din mas'ala ce, ba wai wani abu ne wanda yake rukuni cikin arkanul hajji da sauransu. Malaman Malikiya ma, ko da yake malaman Hanafiya gaskiya sun sa shi a matsayin wajibi, amma kauli ne marjuhi a wajen malaman Shafi'iya. Ko ma baka yi ba kwata-kwata, hajjinka yayi, umrarka ta yi, ba wani abu. Malaman Malikiya ne suka ce yujbar bidam, ko idan mutum ya bar talbiya gaba ɗaya ƙadiran. To, dan haka dai wannan kadai magana na Aisha, Allah ya kara mata ya cewa inni la'alamu kaifa kana nabiyyu yulabbi, yana ish'ari da cewa a talbiyan nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahabbai suna nau'o'i makusanta, suna da khayar cikin zaɓin siga a cikin talbiya, har shi yasa ita ta faɗi ta san yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Taba'ahu ana nufin taba'a Sufyan ath-Thauri, Allah ya ƙara masa yarda. Babu tahmidi wat tasbihi wat takbiri qabla al-ihlali inda rukubi ala dabbati. Wannan babin yana magana akan tahmidi da tasbihi da takbiri. Yadda ka san su sahabbai duk tafiyansu cikin zikirin Allah suke. Ko ga hadisin Bukhari nan sananne, mun kasance muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a idza sa'idna kabbarna wa idza habatna sabbahna. Watan idan suka hau tudu sai su yi takbiri, idan suka gangara kwari sai su yi tasbihi. A kowane yanayi dai suna cikin faɗin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. In suka hau saman dutse, saman tudu, suna takbiri, watan duk girman ka dutse, Allahu akbaru. Ko in suka gangara ce kai Allahu akbar, subhanallah, a sai a ci gaba tasbihi. Saboda haka ma'ana su dai kanu yazkuruna Allah ala kulli ahyanihim, suna cikin zikiri a kowane yanayi. Dan haka zikiri cikin tafiya, wannan kuma ba sai tafiyan hajji ba. Wannan kuna idza sa'idna kabbarna wa idza habatna sabbahna, ba ma a dawowa ba, aikin hajji ba ne. Saboda haka wannan yana nuna cewa a kowane tafiya, a kowane yanayi dai zikirin Allah subhanahu wataala yana da asali. Ko da yake kuma wannan ba yana magana ne akan cewa ba zai yiwu a kuskurantar da shigar da wasu abubuwa cikin zikirin Allah ba. Baya nufin haka. Idan aka shigar da wasu abubuwa wanda ba su dace ko mukhillatun bil muru'a ko a'a sun saba da shari'a ko wani abu, to wannan ba zai hana a kuskurantar da. Amma dai asalin zikirin yana da asali qiyaman wa qu'udan wa alal junub. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن معه بالمدينة الظهر أربعا والعصر بذي الحليفة ركعتين، ثم بات بها حتى أصبح، ثم ركب حتى استوت به على البيداء، حمد الله وسبح وكبر، ثم أهل بحج وعمرة، وأهل الناس بهما. فلما قدمنا أمر الناس فحلوا حتى كان يوم التروية أهلوا بالحج. قال: ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بدنات بيده قياما، وذبح رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة كبشين أملحين. قال أبو عبد الله: قال بعضهم: هذا عن أيوب الرجل عن أنس. To, wani hadisin ga nan shi ma dai da isnadin sa daga Wuhaib, daga Muhammad Musa ibn Ismail, daga Wuhaib, daga Ayub As-Sakhtiyani, daga Abu Qilaba, daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masu yarda. Can kuma aka ce qala Abu Abdullahi, ana nufin al-Imam al-Bukhari, qala ba'dhum hadha an Ayuba ar-rajulin. Malamai sun yi maganganu akan ar-rajulin ɗin nan, da yake mun sani Hammad ibn Salama bai da hadisi ko ɗaya a cikin Sahihul Bukhari. An kawo shi dai mutaba'atan a waje ɗaya. To amma wasu sun ce an rajulin ɗin nan ma ana nufin Hammad ibn Salama ne. Saboda in ya tabbata shi ɗin ne, to ya zama an ƙara kawo shi mutaba'atan a waje biyu kenan. Ko ba istiqlalan ba, ba aslan ba. Allahu alam. Wasu kuma suka ce Isma'il ibn Ulayya ne ake nufi da ar-rajulin a nan wajen. Ayuba Sakhtiyani mun san shi dai, shine wanda nake yawan maganansa, ko wanda al-Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya abuce shi a cikin tafiya, da ya ga yadda an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga hali, yake fita hayyacinsa, ya ce kawai wannan sai ya sa na yadda da shi, kawai na san wannan saduk ne, thiqa ne, za ya cancanci a ruwaici hadisinsa. Bai tsaya wani binciken halin shi da sauransu ba, kawai wannan yanayin da yake shiga an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen al-Imam Malik kawai shine mu'addil a wajensa. Ga nan kuma hadisin yana magana akan wa nahnu ma'ahu bil madinati zuhra arba'an, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan azhar raka'a huɗu, sannan yazo Dhul Hulaifa, yana nuna cewa bayan fara tafiya, matukan an bar gari, an bar gonaki kamar yadda ake cewa a da, amma dai kawai abin da yake nufi yanzu an bar gari, an bar gidajen gari, tunda yanzu ba duk gari ne ke da gonaki ba. Za a iya fara yin kasro ga matafiyin da tafiyan shi ta kai masafatul qasr, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu a Dhul Hulaifa sallar asar, sannan kuma ya kwana a wajen har zuwa sallan asuba. To bayan yayi sallan asuba sallallahu alaihi wasallam, sannan ya hau abin hawansa hatta stawat bihi alal baida, wato ya hau har ta daidaita ita abin hawan a baida, baida gefen Dhul Hulaifa, wannan faffaɗan filin nan wanda har yanzu yana nan baida, in ka je za a gan shi. Hamidallah wa sabbaha kathira wa kabbara sallallahu alaihi wasallam, ya gode wa Allah, ya tasbihi, ya takbiri, alhamdulillah, subhanallahi, wallahu akbar. Sannan sai yayi ihlali bi hajjin wa umra, wato ahalla shine bayyanawa. Kamar yadda muka faɗi, niyan hajji kaɗai daga cikin niyoyi ita ce niyan da ake sharɗanta ambatonta da bayyana ta. Ko niyoyi duka ana yin su a zuciya sun wadatar. In ka yi niyan abin a zuciya, niyan ka yayi, ba sai ka ambata furu lafazi da halshe ba. Wasu malaman malikiya sun faɗi cewa na'am, a faɗi shi ma a zuciya ɗin da yake, amma ka faɗa nawaitu kaza kaza kaza, amma ba sharadi bane. In dai zuciyanka ga abin da kai niyya, abin da ake nufi kenan, niyyatu mahallu halqal. Amma niyyan hajji ko umra, to shi sharadi ne a ambace shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ihlali, wato ya yi niyya, ya bayyana niyyan hajji da umra, hajji da umra, wato qiran kenan. Kamar yadda muka sani, malamai sun yi saɓani da yawa, shin qiran sallallahu alaihi wasallam yayi ko ifrad, saboda matukan kamanceceniya da yake cikin su. An ruwaita ingantattun asanid daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da Jabir ibn Abdullah, da Sayyidina Abdullah ibn Umar, da Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in, duk sun ruwaita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ifradi yayi, hajjin sa ifrad ne ba qiran ba. Sayyidatuna Hafsa da Albara ibn Azib da Anas ibn Malik, wannan hadisin sun ruwaita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirani yayi. To sai dai har wanda suka ruwaici cewa ifradin yayi ba su yi saɓani a yankansa Na mi'atu badna ba, hadayansa kenan. Sannan kuma ba su saɓani a cewan shi laula anni suktul hadiya ko sun ma'amara mallam ya sukil hadiya. To kuma mun san hadiyu baya cikin ifradi, ba sharaɗi ba ne a cikin ifrad. Wannan yana cikin dalilin da ya sa mun yi wannan bayanin a karatun da ya gabata. Malaman Malikiya suka tafi akan cewan wato ifradi shine mafificin hajji, ko duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shiga wanda ya tabbata dalilin su, kuma a wasu dalilan hadisan da suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ifradi, amma ba shine babban dalilin su ba. Babban dalilin su kawai ma'qul ne, shine cewa shi kadai ne hajjin da babu hadaya, su kuma wannan hadiyan jabr ne. To idan har in kai tamattu'i za a tulzamu biddami, in kai kirani tulzamu biddami, to an ta ce bil hajji tamaman, kuma Allah cewa wa atimmul hajja wal umrata, wa atimmul hajja wal umrata. To in ko har za a itimami, to ba kaman kai hajji shi kadai istiqlalan atmamtahu, kai umra shi kadai istiqlalan atmamtahu, ko? Saboda haka suka ce ifradi shine mafi, kuma shine kaulin jamhuri, shine kaulin jamhur. Bal ba ma wanda suka ce kirani ne yafi, dukansu sun yi saɓani akan wanne ne yafi, amma ba wanda ya fifita kirani shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba malamin da ya ce ai saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kirani dan haka kirani shine mafifici. Dukansu daga wanda ya tafi akan ifradi ne mafifici, sai wanda ya tafi akan tamattu'i ne mafifici. Saboda law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suktul hadiya wala ja'altuha umratan, wala ja'altuha umratan. To in suka wanda suka tafi akan zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ce to tamattu'i yafi, kamar Ahmad ibn Hanbal kenan. Wannan kuma ana maganan fa malaman musulunci gaba ɗaya, in dai maganan kishin sunna da kare shi da tatabbu'in asarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan abin da ya shafi wannan, to daga su sai dai bayan su, babu gaban su, ko? To kuma amma kaga yanda mawaƙif ɗinsu suke wajen fahimtan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da amfani da ƙara'in wajen ƙaddamar da abin da za a ƙaddamar ko fifita abin da za a fifita. Hamida Allah wa sabbaha wa kabbara thumma ahalla bi hajjin wa umra wa ahalla nasu bihima. Wato duk mutane ma suka ihlali da hajjin wa umra, har wanda ba su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mazaje irin Sayyidina Aliyu yana Yaman, amma da ya zo miƙati zai hajji zai ihrami, kawai sai ya ce labbaik Allahumma bi hajjin ka hajjin nabiyyi sallallahu bima ahalla bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya Allah nayi da irin wanda annabi yayi, ko ma wanne ne, ko ma wanne ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to ni ma da shi nayi kawai. Saboda haka in naje na sani sai in ci gaba. Tsananin ta'alluqin su da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da istilam, wata narkewa. In an ce kawai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, su ba su da nasu zaɓin, ba su da nasu tsarin, sallallahu alaihi wa sallam. To da aka zo Madina, Makka, ahallan nasu bima falamma qadimna amara nasa fa hallu. Da aka zo mutane suka yi umra, wasu sun zo da iyali, an yi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba komai, sallallahu alaihi wa sallam, bil mu'minina raufun rahim. Ya ga sun zo da gajiya, kila wasu sun yi kwanaki suna ɗan buƙatan zuwa wa iyalinsu, ga gajiya da sauransu, kuma ana maganan mafi yawa ne, ko? To da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai su yi wanka su shirya su fita. Shi bai fita ba sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce su kowa shi kenan ya tahlil, ya ci gaba da zama kamar ɗan gari, ranar tarwiya ya ɗauki niyyan hajji, saboda sauƙaƙa wa al'umma, wanda yake wannan asali ne a cikin asalolan addini. Ina yawan maimaita wannan. Addini yana da asalola guda uku, ya kamata kullum ka sa su nusba ainika. Bayan waɗancan asali na tauhidi da tazkiya da umran, to kuma yana da asalola guda uku waɗanda suke wato dukkan addini yana kewayawa a cikinsu. Na farko, adalci ga kowa da kowa, ga kowa da kowa, da musulmi da kafiri da ɗan adam da aljani da dabba da kowa da kowa, kai masa adalci. Dukkan mutane, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, An tahkumu bil adl. Na farko kenan. Na biyu, sauƙaƙawa. In mutum ya fahimci wannan, wato wannan su ne ana kiransu ususu tashri'. In mutum ya fahimci wannan, to duk shari'an da ka gani, duk ayan da ka gani, duk hukuncin da ka gani a Qur'ani ko hadisi, to wallahi ba zai fita daga waɗannan abubuwan. In ka ga ya fita, to kai ne a hankalinka ne ya fita, amma asalin shari'a ko ƙoƙarin tanzil ne na wani mujtahid, amma ba abin da Allah yake nufi ko manzon Allah yake nufi ba. In dai kaga wani abu ya fita daga adalci kuma aka ce maka karantarwar musulunci ne, wallahi ba musulunci ba ne. Ƙoƙari ne na tanzil na wani mujtahid, Allah ya bashi lada, amma ya yi kuskuren fahimta. Abu na biyu, sauƙaƙawa. Inna Allah yuridu bikumul yusra, yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yuridu Allahu bikumul yusra ko? Har abada shi ma ba zai canza ba. Duk inda ka gani wani ma kam har ya tsananta a cikin wannan ka'idar ne ita kanta, yuridu Allahu bikumul yusra, cewa ai wato a taƙaice dai mu bar maganar sa shi, mu tsaya akan asalin. Duk inda ka ga nassi ya saba da sauƙaƙawa, to ba alƙur'ani ba ne, ba sunnan manzon Allah ba ne. Amma matukan alƙur'ani ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwar musulunci a asalinsa, to dole zaka samu addinin musulunci sauƙi ya zaɓa wa al'umma. Sai dai abin da shi ma waham ɗin ɗan adam bai gane sauƙin ba. Na uku, aminci tsakanin halittan Allah. Aminci, watan amintar da duk amintacce. Waɗannan usul ne guda uku wanda suke ba su saɓawa kuma shari'a gaba ɗaya. Shi yasa sunan musulunci ma sunan aminci ne. Ammar ibn Yasir ko hadisin sa ga yanan a Bukhari, a salasun man jama'ahunna faqad jama'a al-imana kullahu. Ko al-insafu min nafsika wa badhlu salami lil alam shine aminci, wal infaqu min iqtar. Kaga ko wannan ma za a iya cewa ya hada ususu tashri'in guda uku. Ko al-insafu min nafsika adl, bazlu salami lil alami salam, al-infaqu min iqtar taysir, lanaka tuyassiru liman tunfiqu alaihi. Ko so da haka waɗannan su ne usus. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan yanayin sai ya ce masu kowa ya tahlili, alabashi su mai da ibadansu tamattu'i kenan. Kuma ga yana a Qur'ani ga hukunci shi nan, fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Hatta kana yawmut tarwiya ahallu bil hajji, daga garin Makka kenan. Qala wa nahara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama badanatin bi yadihi qiyama. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa ya nahar ɗin raƙuma 37 a tsayensu. Sai ya wa Sayyidina Ali umarni ya nahar ɗin sauran cikon 100 ɗin. Da kaka annahu nahara, dama shekaru adadinsu misali mu ce ƙarni 100 ne ko? To nahara 37 ka annahu sallallahu alaihi wasallam yushiru ila ma yanqusu min al-mi'ati fi umrihi. Ko abin da zai ragu daga 100 a cikin shekarunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya nahar ɗin su, wasu kuma suka ce a 63 ne ya nahar. Sai ya bar wa Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya nahar ɗin sauran. Sallallahu alaihi wasallam raƙumi 100 sallallahu alaihi wa sallam. Duk an yankawa al'umman musulmi, an rabar masu su kowa ya sami abinci. To sai ya ƙara da kuma wato wajen layya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yana nuni zuwa ga wannan a wajen hajji ne, karka ji an ce badanat, kuma ishara da kiyaman ya nuna maka ba sa ba ne, dan da raƙumi da sa duka ana kiransu bud ko, amma sa al-afdalu fihi dhabhu ne.
Saɓanin raƙumi, al-afdalu fihi an-nahr. Ko da yake shi ma son za a iya nahar ɗinsa, amma al-afdal muka ce. Ko da yake kuma har akuya ma za a kira ta badana, amma mun san dai anan tiga ambatan nahar an san raƙumi ake nufi. To shi yasa kuma a Madina sai faɗa maka a wajen layya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi: wa dhabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati kabshaini amlahaini, a wancan riwayan amlahaini akranaini. Mun san amlahaini wato wanda suka hada fari da baki a jikinsu, a kalansu. Qala Abu Abdullahi qala ba'dhum hadha an Ayuba ar-rajulin, mun faɗi rajulin, an ce ko Isma'il ibn Ulayya, wasu kuma suka ce Hammad ibn Salama. Babu man ahalla hina stawat bihi rahilatuhu. Watan ihlali yaushe ake yin shi? Mun yi maganan wannan da saɓanin malamai, wasu na ganin ana ihlali tun daga lokacin da aka idar da nafila daga cikin masallaci, wasu na ganin a'a, lokacin da za a hau abin hawa, wasu kuma Abdullahi Ibn Umar kenan wanda shine mazhabin Malikiya, a'a, lokacin da aka hau abin hawa ta miƙe ta kalli alƙibla kenan, da lokacin ne za a ihlali, saboda hikiman da na faɗa na cewa la tuhillu wa anta mustadbir alƙibla. حدثنا أبو عاصم أخبرنا ابن جريج قال أخبرني صالح بن كيسان عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أهل النبي صلى الله عليه وسلم حين استوت به راحلته قائمة. To, ga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ihlali ne bayan abin hawansa ta istiwa'i da shi, wato ta kalli alƙibla, ta miƙe, ta fara tafiya. Kamar kai dai a ce ka shiga mota ka zauna, driver ya tada mota, a daidai wannan lokacin ne za ka yi ihlal, labbaika hajjan, labbaika umratan, labbaika hajjan fi umratin, haka, ko umratan fi hijja afwan, ko hajjan wa umratan. Qala Abu Umar حدثنا عبد الوارث أبو معمر عفوا حدثنا أيوب النافع قال كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا صلى بالغداة بذي الحليفة أمر براحلته فرحلت ثم ركب، فإذا استوت به استقبل القبلة قائما، ثم يلبي حتى يبلغ الحرم، ثم يمسك حتى إذا جاء ذا طوى بات به حتى يصبح، فإذا صلى الغداة اغتسل. وزعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل ذلك. تابعه إسماعيل عن أيوب في الغسل. وانا حديث غاينا daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Nafi yake ba da labari, yace Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya kasance idan yayi sallan asuba a Dhul-Hulaifa, to zai umarni da abin hawansa a shirya ta, idan ya hau ta miƙe da shi ta fuskanci Makka alƙibla, sannan sai ya fara talbiya, kamar da yadda muka faɗi akan saɓani a cikin wannan matsala. To haka kuma zai ta talbiya har ya iso haram. Mun sani ba shakka ba ana nufin talbiya gaira munqati'in, ba yadda za mutum ya kwana 9 yana talbiya ba yankewa, wato dai fi aksari ahyanihi, ba wani lokaci da za a ce wannan lokacin barin talbiya din ne, a ɗan yi a huta, a yi a huta, musamman in an sami canjin yanayi, kamar an sauka an kama ruwa, ko an yi sallah, ko an ci abinci, an dawo an hau abin hawa, sai a ƙara ci gaba da talbiya. Ko in an yi su'udi a jabal kamar yadda muka ce, sai a yi talbiya, ko in an yi hubuti sai a yi talbiya. Amma dama ba zai yi a yi talbiya balle su kan abin hawansu suna tafiya aƙalla kwana 9, ko kamar tafiyan hajjin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na hajjatul wada. To kaga ai ba zai yi a yi ta talbiya gaba ɗaya ba, amma dai abu ne da ake son yawan maimaita shi saboda maharajan ne na ambatan Allah, maharajan ne na zikirin Allah subhanahu wataala da bayyana zikirin Allah subhanahu wataala. Wa yazkuru isma Allah, ko? Kuma yumsik, watan idan ya iso haram sai ya dakata da talbiya din, watan ba ana nufin isowa haram, idan ya hango Ka'aba sai a dakata da talbiya.
Hatta idza jaa Zatuwa bata bihi. Zatuwa shi ma wadi ne sananne, yana nan a ta hanyar Masjidu Aisha. Bata bihi hatta yusbiha, har zai kwana a nan har gari ya waye. Idan ya sallan asuba shi ma a nan, kamar yadda can ma da ya sallan asuba ya taso, nan ma da ya sallan asuba ya taso, igtasala, sai ya yi wanka bayan sallan asuba, ghuslu tawaf kenan. Wa za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake malamai bil ijma sun tafi akan cewa wannan baya cikin mashaa'ir na hajji, kwana a Zutuwa da wanka kafin tawafi. Wa za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala dalika, kuma ya faɗa. Kalman za'ama ta danganta da wanda aka jinginawa. Za ta iya zuwa tana nufin kaman wane ya kaman yana claiming to, amma kuma za ta iya zuwa da ma'anan kawai ya faɗa, kawai ya faɗa, domin su sahabbai da junansu ma ba su ƙaryata junansu, balle tabi'i wanda balle kuma Nafi'u yana magana akan Sayyidina Abdullahi ibn Umar. Saboda haka kawai in kana son ka san me ake nufi da magana, wannan shine a qara'inu siyaq ko al qara'inu siyaqiyya, wanda muna yawan wufi da su, wato rashin kulawa da su lokacin da muke son mu fassara maganganun bayan Allah, wanda yake yana daga cikin kuskure. Duk in za ka fassara maganan bawan Allah, to ka ɗauko ƙara'in, alƙara'inu lati tataffu bihi, ka ɗauki ƙarina, shin wane ne ya wannan magana? Shi yasa suke cewa innal kalam al wahid la yatafawwahu bihi isnani fa yuqbala min ahadihima wa yuradda ala al akhar. Mutum biyu za su faɗi magana ɗaya, sai a karɓa a wajen ɗaya, ɗaya kuma a jefar masa, a ce an ƙi, ba a yadda ba, a yi masa inkari. Don mene? Domin an kalli wane da ya faɗa ɗin, wato da aka kalle shi sai aka sauke maganan gwargwadon matsayinsa, aka yi mata ta'awili da ta dace da matsayinsa da aka sani. Ina fatan mun fahimta. Wani kuma in yayi shi ma sai a masa tawili gwargwadon shi ma matsayinsa da aka sani. Saboda haka ba duk magana ne mutane biyu za su faɗi ta zama tana da nauyi iri ɗaya ba. Ba kuma ita kalma ba a jarrada ta daga siyaƙinta ai hukunci a kanta. Kullum ka kalli a wani siyaƙi mutum ya magana kafin kai hukunci akan maganar da ya yi. Wato an san siyaƙi ba context. A wani context mutum ya magana. Mafi yawa matsalan da muke samu wajen munanta fahimtar bayan Allah, cire maganansu daga context ɗin maganan. To shi ko magana in ka cire shi daga context zai iya bada mabambantan ma'anona wanda suke ba dole shine. In kana so ka fahimci abin da mai magana yake nufi, to ka fahimce shi min khilali siyaqi, min khilali siyaqi. Siyaq ɗin nan kuma ba wai a siyaqun nassi kawai ba, har al-itarul bi'i, wato abin da yake kewaye da shi a lokacin da ya faɗa. Kila ya faɗa cikin halin fushi, a kila ya faɗa cikin halin jin daɗi, kila a'a ya faɗa a lokacin da yake tare da iyalinsa. Mutum yanda yake inbisati in yana zaune tare da iyali ba daidai da in yana zaune kila ba a wannan yanayin ba. In yana tare da iyali kila zai saki jiki, zai magana kowane iri na wato raha, ko ba dole kamar alƙali misali ko liman yana cikin iyali kila zai rahan shi, zai wasa, ko malam ma, ko da malam kai ka haɗa duka biyu ko akramakallah, imam ne kuma malam. To saboda kaga ba dole irin maganan da zai to balle kuma duk da ba muna magana cikin janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bane. To in kuma Sayyidina Rasulullah shi kuma kar mu manta da cikin iyalinsa da cikin ko ina duk maganansa da tasarrufinsa sunna ne. Saboda haka ana nakaltowa, kuma dole maganansa cikin iyali yana da bambanci da maganansa cikin sauran mutane, ko da yake la yaqulu illa haqqan, la ya'malu la yaf'alu illa haqqan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma suna da bambanci. Wanda har wani lokaci ya taɓa masa Sayyidatuna Aisha cikin iskali ko kan magana da kan wani bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala kulli halin wannan sannan akwai kuma wani siyaki muhimmi da muke buƙatan fahimtar shi, muhimmi ƙwarai. Yana cikin siyakin bi'a ɗin, yana cikin dalilin da yasa da yawa suke kuskuren fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zamani da waje. Sai ka ɗauko hadisi wanda yake ko wata magana wanda tana da alaƙa da wani zamani, Yanzu abu nawa ne a yanzu wanda duk ya kai shekara 50 misali ko 60, in ya tuna lokacin da yake shekara 10 ko 15, abin da yake ba wani abu ba ne. Yanzu in agin mutum ya yi sai a sa masa, wato zamani ne ya canza, bi'ar ta canza. Yanzu ina tuna wai ni fa shekaruna ba wani yawa ne da su ba, amma ina tuna na san lokacin da a cikin garin Zaria, cikin unguwarmu, za ka ga maza 'yan shekara 40 40 da wani abu da bante. Bante fa. To yanzu ka je cikin garin Zaria, mutum shekaran shi 40 ka ga ya ɗaura bante, saboda Allah, ko 20 ma in ji malam. Ko? Kuma ba wai musuluncin da dukkan rusuhinsa da dukkan ƙarfinsa da komai da komai. Ba wai ya ragu ne a cikin ƙarfi ko ya lokacin musulunci ne bai, kawai al'ada ne na bambancin zamani. To saboda haka kar ka je ka ɗauko wani abu da aka yi a wancan lokacin shekara 1400, har zauƙin abinci ma ya canza ai. Ko? Har zauƙi abin da ɗanɗanon baki ma yake so ko yake iya karɓa ya canza daga wancan lokacin zuwa yanzu. Sai ka zo sai ka ce ai ga wani hadisi, sai kuma ka fara fassara shi wani irin fassara, misali cewan ya za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza, ko an jingina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaza, alhali kana buƙatan fahimtar bi'an da kyau da bambancin zamaninka da wancan zamanin da abin da kai a wajenka yake baƙo. Kar mu manta kuma addinin musulunci na addini ne alami. Har yanzu abu da yawa wanda a wata ƙabila, wasu al'umma suke ganin shi adi a cikin tarbiyyansu, wasu al'ummu suna ganin shi tabu. Ko? Saboda haka duka waɗannan abubuwan ya kamata da Allah mu riƙa kallon su lokacin da za mu yi kallo, mu yi hukunci akan tasarrufat na magabata. Wannan zai ba mu daman yin adalci. Shi kuma hanyar da za ka iya gane wannan sai komawa cikin tarihi da gaus cikin tarihi da fahimtar bi'an. Shi yasa ma malamai suke son a riƙa karanta al'adabul jahili. Ana karanta al'adabul jahili ba dan adabin jahilan ba ne, a'a, dan a fahimci bi'ar da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bi'ar larabawa a lokacin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan zai taimake ka ƙara fahimtar ahkam, ka ƙara fahimtar a Qur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To, okay, to ina da maganan taliki akan za'ama ne ya kawo wannan bayanin. حدثنا سليمان بن داود أبو الربيع حدثنا فليح عن نافع قال كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا أراد الخروج إلى مكة ادهن بدهن ليس له رائحة طيبة، ثم يأتي مسجد ذي الحليفة فيصلي، ثم يركب، وإذا استوت به راحلته قائمة أحرم، ثم قال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعل. Duk dai ma'anansu ɗaya, wato yana duhun da yana shafa mai mare ra'iha, mare ƙanshi. Mun dai bayani gwargwado akan wannan matsalan. Sannan ya zo Zulhulaifa ya yi sallar la'asar, sannan ya hau abin hawansa. Idan ta daidaita a tsaye ta fuskanci alƙibla, to sannan sai ya niyya, shine ihrami din, wato sai ya ɗauki niyya. Ana sanya wa tufafin ihrami sunan ihrami ne majazan, amma ainihin ihrami shine niyyan hajji. Babu talbiyati idan hadara fil wadi. Wato wannan babin yana magana akan yin talbiya idan aka gangara wadi. Kamar da yadda muka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, a sahabbai afwan, sun kasance idan sun gangara wadi suna tasbihi. To haka shi ma wannan a wajen aikin haji. Yace haddathana Muhammad ibn al-Muthanna qala haddathani ibnu Abi Adiy an ibn Aun an Mujahid qala kunna inda ibn Abbas radiyallahu anhuma فذكروا الدجال أنه قال مكتوب بين عينيه كافر، فقال ابن عباس لم أسمعه، ولكنه قال أما موسى كأني أنظر إليه إذ انحدر من الوادي يلبي، صلى الله عليه وآله وسلم، صلى الله عليه وآله وسلم. Wato wannan hadisin an kawo shi ga nan Mujahid ya ce suna zaune wajen Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, sai aka kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal A rubuce a tsakanin idanunsa an rubuta cewa kafirun, shi kafiri ne. Sai Ibn Abbas ya ce, a to wannan dai ban ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da na ji, sai ya kawo wannan hadisi, ya ce kai ka ce gani nan ina ganin Annabi Musa ya gangaro daga wadi, ana kiran wadin Wadil Anbiya, ko yana nan mamar ne a ta garin Madina, ta nan annabawa duk suka wuce, shine wadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana a nan. Ya gangaro daga wadi yana talbiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa ne cikin su, amma ga Annabi Musa nan yana gani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda wato shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam riskansa ya wuce awwalul khalqi ma ila akhiril khalqi, har ya yana ya kewaye duka ma wara a alamil khalqi, ko ya kewaye ma wara a alamil khalqi. Shi yasa za ga in Allah yana magana da shi kan abubuwa sai ya ce mishi alam tara, alam tara, ko saboda ai ba ka gani ba, ba ka gani ba, ko ba ka gani ba ne lokacin da ake kaza, ba ka gani ba. Ga Annabi Musa nan na gan shi, har ma da irin kalan taguwan da yake kai da kalan rawaninsa, dan kar ka ɗauka wai khayal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ga nan ya gani, ya gan shi lokacin da ya zo zai wuce. Ba kuma mafarki ba ne. Ru'yatu haqqan, ru'yatu basrin wa basiratin sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ko a lokacin Isra'i da Mi'raji ko ya gansu a hanya, ba wai maganan ganin su a can sama ba, ya gansu a hanya, ga wannan nan yana sallah, ga wannan nan yana sallah, ga wannan kuma. Sannan aka wuce aka je masallacin Baitul Maqdis kuma aka ƙara samun su a can, kuma su ɗin ne dai aka same su a Baitul Maqdis. Sannan kuma aka hau sama aka dinga samun su a sama ta ɗaya, aka sami a sama ta shida aka sami Annabi Ibrahim. Haka shine kare akwai ijma'i, shi yasa na tsallake sauran. Sauran duka akwai saɓani akan a saman da aka same su, amma shi Annabi Ibrahim an same shi a sama ta shida ijma'an ne. Ko haka aka yi ta samun su a sammai. To kaga duka wannan yana nuna mana wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alam ɗinsa yana da wani alam daban da alam ɗin da muke ganewa. Ko kuma kar mu na a dare ɗaya aka yi Isra'i da Miraji, ko aka wuce su a kabarinsu suna tsaye suna sallah, aka je aka same su a Baitul Maqdis suna tsaye suna sallah, aka je sama kuma aka same su a lahaza ɗaya, irin lahazat ɗin Allah, ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na shi dai kam ya ga Annabi Musa yana wutowa, kaman ga yanan lokacin ina ganin shi, duka lokacin Allah ya mayar mashi da su lokaci ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu haƙura haka nan saboda hadisin gaba yana da ɗan tsawo, kuma na ga lokaci ya ja, ƙarfe 1 ta yi. Kaifa tuhillu al-ha'idu wan nufasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu haƙura haka, sai mu bar minti 5 10 don tambayoyi. Alaikum salam wa rahmatullah.
Wato malam, kamar shi aikin haji, kamar sa'ayi an samo shi kamar daga
Annabi Ibrahim, Hajar.
Yawa. Sannan shi kuma kamar duk dai har da Zanzan, sannan kuma da jifan shaiɗan daga Annabi Ibrahim. To malam, kamar shi dawafi kuma.
Wallahi ban sani ba, amma dai na ganin duka annabawa sun yi. Tun daga Albanil Awwal har duka sauran annabawa da ya inganta sun zo Makka sun yi tsawafi ga ɗakin Ka'aba, duka sun yi tsawafi da Ka'aba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karmakallahu, ba tambaya ba ne. Kawai dai ‘yan uwa nake so in ɗan haska wani abu da malam yayi yanzu, kuma an daɗe ana yin shi a karatuttuka. An yi tambaya, malam ya ce wallahi ban sani ba. Wannan abu ne mai nauyi da yawa a wurin malamai, musamman na wannan zamanin. A yi tambaya mutum ya buɗi baki ya ce ban sani ba. Shi a matsayinsa na jagoran mu, duk abin da ya gaya mana a yanda muke zaune za mu iya karɓa. Mun ba shi amanar mu, amma bai ji cewa ya iya ɗaukar duk abin da muka faɗa masa ya ce ga hujja, ko da yaya sai ya fito da ita ba. Ya iya buɗe baki ya ce ban sani ba, wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda ya gagara a wannan zamani. Sufa ce ta magabata wadda ya kamata mu yi amfani da ita wajen riƙe cewa mun samu jagora. An yi wannan abin a baya a can ran da aka yi tambaya, malam ya tambaya akan maganan yanka ranan da aka je umaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi bai'atul ridwan, ya ce to mu gashi in mun yi umara ba ma yanka, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajji ya fita ko umara? A nan gurin Maulana ya ƙara cewa wallahi ban sani ba. So ina ƙara dai kira gare mu cewa jagora muka samu, mu riƙe da kyau, wallahi ba abin ba abin sakaci ba ne.
Akramakallah. Ai ai cewa ba a sani ba Gaskiya lalacewan zamani ne ma dai. Amma su manyan malamai ma suna wai gwada malantan malami da yawan bai saninsa ba fiye da yawan ya sani. Manyan malamai na gaskiya a cikin magabata, mafi yawan tambayoyin da ake masu sun fi amsawa da rashin sani. Duka mun san kisan al-Imam Malik ko? Da aka zo aka yi masa tambayoyi masu yawa, ya amsa kamar a ce 1 bisa 10. Wani riwayan za a ce tambaya 30, wani za a ce 100, haka dai ya amsa kaɗan dai. Kuma a lokacin ana ganin duk duniya ba malami kamar sa. Aka tambaya, to yanzu in je in ce ma mutanen mawara annahari mene? Ya ce ka je ka ce musu Malik ya ce bai sani ba. So ya kamata mu koyi adabu la adri. Allah ya ba mu iko. Wannan kyakkyawan zatonka da ni ne, akramakallah, da kuma ni ma tuni gare ni, na ɗauke shi a matsayin tunatarwa in ƙara tashabbusi da adabin la adri ɗin. Allah ya iya mana. Akramakallah.
Ban sani ba ko akwai tambayoyi, don akwai ɗan bayani ne mai ƙarami a na kwamiti namu.
A kwamiti? To ka bari mu gama tambayoyi mana.
Kwamiti namu. Yawa, shi ne ce sai an gama tambayoyi.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakumullah. Kafin a samu wannan mayafin fari da ake sakawa a wancan zamanin ma'aiki, still wannan farin mayafin akwai shi ne ko kuma a kowane kaya ake shiga a yi?
A rida'i da izari ba zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne ya shar'anta. Ko kana nufin wai a farkon magabata?
Farin mayafin nan da muke sakawa.
Eh, ai tun ma ka ai hajji ka san ana yi ko kafin musulunci. Eh, ai hajjatul wada ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wanda ba musulmi ba ya ƙara zuwa ko? Ba na maganan kala ba ne, yana maganan shigen rida da izar din ne. Ko ba shi kake magana?
Mayafin, na'am, haramin.
Eh.
Farin.
Akwai shi to, ai dama akwai. Fari kan ba shine asalin kaloli ba. Ai duk kalan da ka gani ba fari ba rinawa aka yi ya koma haka. Ko ba haka ba? Duk kalan da ka gani ba fari ba a tufafi, ai an canza mashi kala ne daga asalinsa. Asalinsa fari ne. In dai daga auduga ne.
Na'am.
Ko shi yasa ba a rini fari. Har yanzu ba wanda ya iya ya rini fari ko sai dai ya yi dabarun sa ya sa chemical ya kaza kaza, amma ba a rini fari. Saboda fari asali ne a cikin kaloli ko?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka akwai shi wannan rida'in da izarin, dama haka ake, kuma har kafin musuluncin ma da wanda suke yin haka, da wanda kuma suke sa na kasan kawai, da wanda kuma suke yin tsirara yanda aka haife su. Eh, duka dai a tajarrud kenan, suna ganin sun yi tajarrud kamil kenan ko? A wanda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya zo ya hana. Amma in kana nufin kalan kiran sana'an Chinese China ne da sauransu, da wannan kuma abu daban ne. Shi dai muhimmi dai rida da izar farare akwai su.
Assalamu alaikum akramakallahu. A wannan saboda karatu, in mutum yana karatu akwai wani ɗan abu da magana ɓoye sunan rawi, kamar yadda kai magana, ana zaton da aka a wannan hadisin ana zaton Hammadu bin Salma ne. So akan samu in mutum yana karatu sai ya ga an ce fulan an ɓoye. So ni a yanda na ɗauka ko yana da wata naƙasa ne, kuma wani kuma sai in ga kamar a fahimta ta ga Imam Malik ko saboda ba ma'anar ma sai saboda yadda da shi ne ya ɓoye ba sai so I don't know wanne ne a ciki.
Wato Eh to ya danganta da yanda aka amfani da lafazin. In aka ce an rajulin, Malamai suna kiran shi al-mubham a cikin hadisai. To dalilan ibhamin nan yana da yawa, suna da yawa. Wani lokaci kaman Alhassanul Basari ko Hassanul Basari yana cewa, ko Alhassan ɗin dai yana cewa ana fahimtar cewa yawanci in yi ibhami, saboda ya rayu zamanin Banu Umayya, yawanci in hadisi daga iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda lokacin akwai matsalan tuhuma, rikicin siyasa na wala'in wasu musulmi, in ka zama kana da wala'i ga iyalan gidan manzon Allah sai a tuhume ka. To saboda siyasan dai Banu Umayya da ka sani sanannen abu ne. To dalilin wannan wani lokacin in zai riwaya sai ya ce sai ya ibhamin wanda ya ruwaita, saboda idan hadisi na ɗaya daga ciki ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ibhamin su, saboda ya kuɓutar da kansa daga fitinan a Banu Umayya. Wani kuma yana ibhami saboda tadlisi, amma wannan sharrul ibham kenan, sharru anwa'i kenan. Idan misali mutumin yana da rauni sai ka ɓoye. A to kaga wannan hadari ne ai. Idan mutum aka same shi yana irin wannan tadlisin ma ya raunatar da shi shi kansa. Wani kuma yana ibhami saboda wani lokaci kamar in abi'an sahabbai ne, in aka yi ibhami faqala rajulun faqama rajulun, so da yawa kila ya aikata wani abu ne wanda hukuncin ake son sani, amma saboda a saka ya sunansa saboda mutunta shi, kila abin da ya yi din ba abin da ake so ba ne, kuskure ne. To don a saka ya a girmama shi sai a ɓoye sunan, sai a ce faƙama rajulun faƙala. Ina fatan an fahimta, don mutuntawa da girmamawa. To wani kuma don rashin sani ne, shine jahala da kake ji, ba a san shi ba ne mutumin, saboda haka sai a ce rajulin ko makamantan wannan. To dalilai dai da dama. Na saba tun ina karatu haka da daɗewa wajen shekara 20 ko da wani abu, na yi wani littafi ko menene a shi dai ƙarshen sunan littafin Tasmiyatu man ubhima minar ruwat, a kiran sunan waɗanda aka ɓoye su daga cikin ruwat. To amma saboda na ga aikin da al-Imam Ibn Hajar ya yi a cikin Hadyus Sari da kuma dai wasu ayyukan da wasu suka yi makamancin wannan, sai na ganawan kawai ahrithul mahratha ne ko ahrithul mahrutha, ina ƙara noman wajen da aka riga aka nome ne. So ma a rana na ƙulu illa mu'aran au mu'adan. To kuma idan har ya zama dole sai abin da aka riga aka yi za ka yi, to gara ka ƙara gaba ka yi wanda ba a yi ba, dan ba za a rasa shi ba.
Allah ya saka.
Amin.
Allah ya saka. Malam kace
Na.
Ai.
Cewar Allah subhanahu wataala yana bayyana wa da manzo Allah sallama ba kuma ru'ya ba ne. Wannan bai zama dalilin kore cewar magana da ake manzo Allah ya san gaibi da sauransu ba, duk da na san magana ce mai faɗi.
Allah kar ka shiga da ni wannan lungu.
To insha Allah.
An shiga, an shiga, an shiga, an shiga. Har da ana gama wata magana shikenan a bar yin ta, ya kamata a bar wannan.
La ilaha illallah.
Kalma ce nisbiya gaibu. Nisbiya. Nisbiya. Ka san kuma shi nisbi abu nisbi ko? Relative abu. Ya danganta kan wa ake magana ko akan me ake magana sai a kira abu gaibu. Ko? Allah a bar wannan magana. An yi shi da yawa. An yi ta da yawa magana. Kai ma ya kamata ka bar ta haka ne. Kowa ma duk mu bar ta haka ne.
Kila ma shi ma ya fatawa a kansa wani wuri.
Masha Allah. To akramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum. Jama'a, kamar yadda aka sani, jiya mun ƙaddamar da rahoto na kwamiti namu na Monitoring and Evaluation Committee na wannan ƙirada da ake faman yi. So mun ba Finance Committee report namu daga cikin waɗanda suka nema, wanda suka karɓi form da wanda suka dawo da shi da wanda muka yi musu interview. Ƙarshe dai mun yi Ƙarshe dai mun yi tantance mutane 36 wanda suka cancanta a ba su, kuma mun ba da recommendation da kuma duk bayanai da ya kamata. To yanzu bayan wannan zama, bayan sallan azahar kenan, muna so kuma mu haɗu da finance committee da central working committee, ko da mutum uku uku ne daga cikinsu, ko da ma nawa ne ya sawwaka, mu yi interacting session da su. So daga nan dai yanzu
Amma fa wannan kawai a cikin kamera ne, a cikin me sunan shi, a cikin masu ɗauka ne suke jinka, sauran jama'a ban jin suna jinka.
To wannan ɗin sai
Bai da amfani wannan, ka aje shi kawai. Wannan labari abin da ya shafe mu ne.
To ina ji da yanzu an fahimci abin da na faɗa na farko.
Abin da ya faɗa shine suna son su meeting kan maganan kiraba da suke son su ba masu buƙata. To suna son su meeting da wanda abin ya shafa. 'Yan finance committee ko?
Membobin su ko da
Membobin subcommittees ɗin, ko da mutum uku uku akalla.
Kuma central working committee. To ko da jiya lokacin da muka ba da report ɗin ma, shi Sheikh namu na Malam Mustapha yana wurin, kuma ya alƙawari zai baiwa da central working committee ɗin, kuma chairman na ɗin ma jiya ban san yadda aka yi kushe mini ba, amma yau ba zai kushe ba. Insha Allah za mu interacting session ne domin kila mu yi musayar bayanai da tsakanin mu.
Na gane. Allah ya ba da sa'a.
Daga nan dai sauran bayanin yanzu aiki ya koma ga finance committee.
Su fara dan taimakawa wanda abin da suke da shi ga wanda ke buƙata.
Sannan kuma in mun gama wannan, akwai buƙatar zama da
Eh, to wannan wannan
dama ka san in lokacin yayi.
A za mu wannan za mu gaya masa.
Amma da Allah kar ku yi meeting da ni sai kun fara zartarwa. Kar in mai da hannun agogo baya. Kar in mai da aiki baya. A'a, ku fara zartarwa tukuna sannan mu haɗu.
A mu dai ma mu jiya mun wakilci ma Mustapha dai yayi baka bayani abun da ya
Yau wato haka ya fi. Kuma ko me nace ku ɗauke shi minority view.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Game da sanarwa da na faɗa jiya wanda za su halarce mu wajen buɗe masallaci.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ga wanda ba zai iya, na tura Google Map a ya haka ake cewa? Address a location, Google location a group ɗinmu na makaranta. So amma ga wanda ba zai iya ganewa sosai ba, za mu iya haɗuwa a nan ƙarfe 3. Insha Allah ta tafi tare.
Da Allah muna gayyatan kowa da kowa. Dan Allah a sharrafa mu. Akwai masallaci da za a buɗe yau. Wato dai za a je dai a yi sallar la'asar a matsayin kamar buɗewa yau a Guzafe. A masallaci da yake masallaci na Allah ne, ba a cewa na wani, amma dai masallaci ne da aka gina a ƙarƙashin markaz ɗin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. To ɗaya daga cikin masallatan, dan akwai babban ƙwarai da ake cikin aikin shi, shi ma an kusa kammalawa a Airport Road, na san dai an sani, mutane na ganin shi a cikin wuye. To sannan kuma yanzu wannan na Guzafe ne, shi ma babba ne alhamdulillahi. So yau za a yi sallar la'asar a wajen a matsayin kamar dai a fara ibada. Dan Allah ana gayyatan kowa da kowa a je, ba wani program ne mai yawa za a yi ba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sannan afwan, kafin ciyaman, sati mai zuwa kaman ba karatu.
A'a, ni dai ban sani ba.
Da huɗu kenan.
A ƴan uwa sun tambaya jiya saboda zai zama satin Kirsimeti, da yawa ba su nan, suka ce to suna so sani in akwai karatu, in babu na ce to zama.
Akramaka Allah. Sallu ala nabiyil karim. Oh, to akramaka Allah.
Eh. Ƙarfe 3 za a haɗu a nan.
Uku, uku.
Uku.
Sallar la'asar za a yi.
Za mu bar nan ƙarfe 3 insha Allah.
So kamar ƙarfe 3 ya dace.
Kuma ka kawo motoci.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am, sai dai. Ina ganin aje da su. Ya tambaya za a iya zuwa da iyali, na ce aje da su. A la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Aje da su, balle ma yara ƙanana. Ni ma an tuna min. Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.